Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na 16. Abba, sannu da zuwa. Hamdiya ta faɗa tana kallon shi. Aslam kuma da gudu ya je ya rungume shi, shi kuma ya dafa masa kai. Ka dawo kenan, sannu da zuwa. Yauwa, ya furta yana kallon ta. Abla da ke raɓe-raɓe daga baya ya juya ya kalla. Je ki zauna cikin 'yan uwanki. Haɗa ido suka yi da Nabiha, ta dalla mata harara. Abba, zan je ɗakina na kwanta, kuma an bani assignment a school, zan je na yi. Kai kawai ya girgiza, ya san ko ya dage ta zauna zai ƙware ta ne, don ya san ba sakewa za ta yi a cikinsu ba. Tana juyawa Nabiha ta ce, "Ina ka kai ta?" Ina ruwanki tunda ba za ki iya kula da ita ba? To ai kular ce ta saka na ce ta zauna kar ta fita ko ina. Shikenan ai, ni yanzu a gajiye nake, zan je na yi wanka sai na ci abinci. Duk yadda ta so ya faɗa mata inda ya kai Abla, amma abin ya ƙi yiwuwa. A sanyaye ta sauke wayar daga kunnenta saboda maganar da Maryam ta yi mata na ƙin amincewar iyayenta sam bata mata daɗi ba. Limshe ido ta yi tana jin wani raɗaɗi a cikin zuciyarta. Jin knocking ya saka ta ɗaga kai ta kalli ƙofar. Waye? Ta furta a sanyaye. Ki buɗe ai za ki gani. Jin muryar Magajiya ya saka ta miƙe tsaye, don ta san zuwan Magajiya a wannan lokacin ba alkhairi ba ne, musamman a yanzu da suke takun saƙa. Tana buɗe ƙofar Magajiya ta toshe hanci. Ki ce har kin fara lalata min ɗaki. Na tabbatar kin yi ne don ki wulaƙanta ni, amma ni na san bana wari. Amma ai warin fuskar ki yana tashi. Ko dan an ce ganau baya jin warin jikinsa ko? Shine kawai ta ce. Kin ga, ni yanzu ba wannan ba. Hajar, yi mata magana. Sai lokacin Saratu ta san Magajiya tare suke da Hajara, dan bata ma san tana nan ba, saboda lafewa ta yi a gefe. Sai lokacin ta fito. Sara, ki yi haƙuri. Na san za ki ji babu daɗi saboda alƙawarin da na ɗauka miki na cewa ba zan faɗa wa kowa ina ne gidan su Zinat ba. Amma babban dalili ne ya saka na faɗa. Kallonta kawai take, ta kasa cewa komai. Ina so don Allah ki faɗa mana inda kika kai Abla, domin mun je unguwar mun ga gaba ɗaya an ruguje ta. Ana ta aikin railway a wajen. Maci amana. Amma na ji daɗi da hakan ta kasance, kuma insha Allah ba za ku taɓa gani ba ko jin inda Abla take, mugaye kawai. Ta furta a zuci. A fili kuwa cewa to lokacin da za ki kai su kin neme ni ne? Hajar, wallahi kin yi asara, kin zama munafuka. Ai asararru biyu ne, wato ni da ke. Ke bari ki ji, ni fa ba sa'ar ki ba ce. Magajiya ta yi saurin tarar numfashin Hajara da faɗin, rabu da ita Hajar, ki bar ta da zafin ruɓaɓɓiyar fuskar nan tata kamar an babbaka alade. Saratu kallon Magajiya kawai ta yi. Ta tuna irin alkhairin da ta yi mata a rayuwa, har gidan da take zaune na waje har da Saratun aka haɗu wajen ginin gidan. Dan kusan rabin gidan ma kuɗin Saratu ne. Ga kuma kuɗaɗen da take bata a duk lokacin da ta haɗu da wani babban mutum. Amma yau ita take siffantawa da alade. Aladen ma ba mai rai ba. Bata gama tunani ba ta tsinkayi muryar Magajiya na faɗin, ki fito mana da inda kika kai yarinyar nan ko kuma wallahi na ɗauki mummunan mataki a kanki. A yanzu kam ni ai babu wani abu da za a yi min kamar wanda aka watsan acid ɗin da aka yi. Duk wani mataki ba zai taɓa kai shi ba. Ina Abla? Tana gidansu. Tana gidansu mahaifiyarta. Ni dai nan na kai ta, kuma ban san an yi titi ba, bare na san an tashe su ko kuma inda suka koma. Amma ai ba za ki kasa samun namban da za ki riƙa kiransu ba. Ni da suka min kallon karuwa, wace namba za su bani? Ni dai kawai na saka a raina ne duk lokacin da na so ganin Abla zan je wannan gida. Ni ma kuma ban taɓa kawowa cewa hakan za ta faru ba. Gaskiya Sara kin cuce mu. Allah ya isa ban yafe maki ba. Yanzu me zan ce wa Alhaji? Taɓe baki Saratu ta yi. A fusace Magajiya ta sake kallon ta. Sara, fita daga ɗakin nan ya zama dole a gare ki. Ban gane ba. Yanzu nake son ki bar gidan nan. Yanzu yanzu ai sai Allah. Juya ta yi a fusace ta wawuro wani ƙarfe ta yo kan Sara a fusace. A'a Magajiya, kar a yi haka da ke. Aliya da ta ƙaraso gurin ta yi maganan da sauri.
Duk suka juya suna kallon ta. Ita kuwa Saratu idanunta ta kasa sauke su daga kan Magajiya. Gida fa ya ruɗe, sai hayaniya ake, wanda ba su san meye yake faruwa ba sai a lokacin ake labarta musu. Ihu da hayaniya da shewa babu wanda babu a lokacin. Wallahi sai ta fito da Afla, shegiya muguwa mai baƙar aniya. Magajiya ta furta rai a ɓace. Ke, 'yan sanda nake gani fa, Aziza ta faɗa tana kallon Ashantu. Wallahi su ne. Ai tana rufe baki ta ga yawan nasu, don haka ta yi ƙoƙarin tserewa ta ɗayan ɓangaren, sai dai ina, sai da aka cafke ta. Ranar dai kamar an masu shuni, domin kusan fin rabin wanda ke gidan an kama su, wasu kuma sun tsere. Magajiya dai babu halin gudu, don haka tsayawa ta aka kame ta. Gaba ɗaya haka aka watsa su a manyan motoci har uku da aka kawo. Tuni aka wuce da su cell wanda aka tanada lokaci zuwa lokaci saboda karuwai. Lumshe idanunta ta yi, ta ji wasu hawaye masu zafi suna zubo mata. Mayafinta ta ja ta rufe fuska saboda karuwan sun dame ta da surutu. Yau wata guda kenan ana yi maku lacca a nan. Zuwa yanzu na san da yawa daga cikinku sun gane illar abin da suke aikatawa, kuma ina fatan za ku nutsu ku koma gidajen iyayenku ku samu miji ku yi aure. Wanda kuma ba su da kowa, mu za mu ɗauke su mu riƙe su a Hisba har ku samu miji na aure. Ni wallahi ba zan je Hisba in yi rayuwa mara 'yanci ba, Fahima ta faɗa tana murguɗa baki. Za mu je da ku kowacce ta ɗebi kayanta, sannan za mu ba ku 10,000 10,000 ku shiga mota. Za mu ba ku lambar waya, idan mun tabbatar kun koma gidajen iyayenku kun nutsu, za mu kawo muku ziyara tare da ba ku jari. Ga wanda suke buƙata ko neman mijin aure, ƙofa a buɗe take. Mu dai fatan mu ku shiryu ku zama mutane na gari, domin ku mata ne kuma iyayen al'umma. Kuka sosai wasu suke tare da tsantsar dana sanin shigarsu rayuwar karuwanci, rayuwa mara aji, sai dai ita Saratu ta rasa me za ta yi, kuka ko kuma me. Kawai matan da ke ta surutu a gefenta take saurare. Suna faɗin za su koma gidajen iyayensu su roƙe su gafara, wasu na faɗin za su koma ga danginsu, ita kam ba ta da ko ɗaya, a Hisba za ta zauna ko kuma a ina. Tambayar da ta kasa bawa kanta amsa kenan. Zamana a garin nan babbar barazana ce ga rayuwata, shine abin da ta furta a ranta, don a tunaninta ko da ta zauna a Hisba kawai za ta rayu ne a ƙuntace domin bata saba ba. Ita kuma ba ta da wani buri a yanzu da ya wuce ta nemi kuɗin da za ta gyara fuskarta. Kawai Lagos ce ta faɗo mata, don haka ta saka a ranta can kawai za ta nufa ta kama 'yan kuɗaɗenta. A farfajiyar gurin masu ƙawaye sallama suke ta yi wa juna, ana ta 'yan koke-koke. Magajiya, jikina gaba ɗaya yana bani yarinyar can ita ce ta yi maki shuni. Hajara ta furta tana gyara tsayuwa. Ai yarinyar nan ba ƙaramar muguwa ba ce, na rantse da Allah sai ta gane kurenta. Yanzu dai meye abin yi? Ga dukkan alamu fa akwai wanda har yanzu ba su shiryu ba. Me zai hana mu ɗan je mu janyo su? Kin ga sai a kai su wancan gidan da na gina kafin ki samu ki karɓi gidanki. Aliya, ke kina ganin gidana zai karɓu ne? Ai ni kam an gama ruguza rayuwata. Tattalin arziki na, abin da nake samu na rufa kai asiri, amma tsabar rashin mutunci an kawo ni an haɗa ni da yara. Sannan gidan da nake taƙama da shi an ƙwace. Gashi wancan guy ɗin sai damuna yake yi akan cikon kuɗinsa. Shi fa motarsa ce kawai aka yi amfani da ita sai kuma muryar shi, amma ya dame ni wallahi. Duk damunsa kuwa ai dole ya haƙuri ka samu a kwakwaso kuɗin kafin a bashi ko? Hango Aziza ta yi ta nufo gurin. Ga munafukar nan zuwa, wannan yarinyar ta fi shaiɗan shaiɗanci. Aliya kallonta kawai ta yi tare da faɗin, akwai tuggun da nake haɗa mata, ku bar ni da ita kawai. Me zaki mata? Ku dai ku zuba ido, yanzu ai na san gurin zama za ta nema. Na san gulma ta ake, ta furta lokacin ta ƙaraso. Me yake da shi da za a yi gulma? Hajara ta faɗa tana binta da kallon banza. Ai kin sani baki buƙatar tuni. Ta bata amsa sannan ta mayar da kallonta ga Magajiya. Uwarmu, yanzu meye mafita? Ni fa da na koma ƙauyenmu wallahi gara na mutu a nan. Dan na shigo birni ba zan iya rayuwar daji ba. A cikin mutanen can babu wacce ta ce ba za ta koma garinsu ba? Akwai, amma dai ba su da yawa. Ok, ki samo mana su, akwai gida.
Yawwa! Da sauri Magajiya ta rufe mata baki. Kar ki mana kwakwazo mana. So kike mutanen nan su san halin da muke ciki su ƙara jibge mu guri ɗaya? Kai ta gyaɗa. A daidai lokacin Saratu ta fito janye da trolley ɗinta. Ga babban munafukar can. Ni Magajiya kika saka na bayar da sarƙar, gashi ina neman yin biyu babu. Ba za ki yi ba. Ina zuwa. Magajiya ta tafi kai tsaye wajen Saratu. Ya dai? Saratun ɗan ɗagowa ta yi ta kalle ta, sai kuma ta sake jan mayafin da take ɓoye fuskarta da shi. Ba dai ke ma kin shiryu ba? Bata ce mata komai ba, ita kuma ta ci gaba da cewa, idan kin shiryu ina za ki je? Ke baki da kowa fa sai ni. Kafin ke ina da Allah, kuma shine zai kare ni a duk inda nake. Dariya Magajiya ta yi da faɗin, ashe kin san Allah ke ma? Gaskiya ne, wuya ta ladabtar da shege. Ko me zaki faɗa ki faɗa, amma ki sani ke ma baki wuce ƙaddarar nan ba. A'a ba, ai ni ban yi abin da za a watsa min acid ba. Bana miki fata ni ma. Ta furta tana ƙoƙarin wucewa. Saratu, ko ina zaki je ki tafi da sanin cewa ni Magajiya wallahi sai kin fito min da Abla. Murmushi kawai tayi sannan ta wuce. Kai tsaye kuwa tasha ta nufa, don tana da burin ta fara ganin Abla kafin ta wuce Lagos. Da yamma ta isa ƙofar gidansu Abla. Kai tsaye ta nufa tare da knocking. Yarinyar ta fito ta buɗe, kallon ta kawai take, duk da ta ja mayafi ta rufe kusan rabin fuskar, kuma idanunta suna ɗauke da glass, amma kuma kana gani ka san tana tare da larurar, duba da yadda leɓenta ya ƙara girma kuma ya zama jajir kamar ɗanyen nama, irin kamar wanda rana ta yi musu mugun kamu. A falon ta zauna, duk sai ta ji komai ya canja mata, haka take gani. Matar ta fito ta bi ta da ido. Sannunki, yauwa, ina wuni? Lafiya lau. Shiru ta ɗan biyo baya kafin ta ce, na san gidan nan ne, amma kuma na ga kamar ba ke ce matar gidan ba. Oh Allah sarki, ko wanda suka tashi kike nema? Eh, Mustapha mai zare da matarsa Nabiha. Ƙwarai, gaskiya sun tashi kusan wata 2 kenan. Mu ma nan ba mu daɗe da tarewa ba. Dan yau kwanan mu 3 kacal. Allah sarki, ko kin san inda suka koma? Ko kuma lambar wayan su? A'a wallahi ban ma san su ba. Sai dai ko ki tambayi maƙota, tunda sun zauna tare da su. Ba za su kasa sanin inda suka koma ba. Shikenan, nagode. Ki bari a kawo miki abinci, na kamar ma daga nesa kike. A'a wallahi ba damuwa, nagode. Ko da ta fita gida uku ta je, amma suka ce ba su da number kuma ba su san inda suka koma ba. Hakan ne ya tabbatar mata da ba su son bata. Wataƙila dan sun ga larurar da ke tare da ita ne. Ta yi kuka sosai tare da fatan Allah ya haɗa ta da Abla. Allah ya sa kawo ta da ta yi ba shi ne haɗuwarsu ta ƙarshe ba, dan ta yi mata alƙawarin za ta riƙa ziyartar ta. Wannan shi ne hukuncin da na yanke gaskiya. Murmushi ya yi don ya gane inda ta dosa. 10 million, ya maimaita yana murmushi. Hajara harara kawai take watsa masa don ta lura dariyar da yake da biyu. Amma kin san duk kuɗin mutum, ban taɓa jin a faɗin Najeriya wadda aka aurar a sadaki ₦10 miliyan. Ban sani ba ko dai ba aurenta za ku bani ba, saida min ita za ku yi. Yallaɓai, idan muka baka ita, ai duk abin da ka ga dama ka yi kawai. Dan wallahi ko cewa kai ba za ka ƙara kawo mana ita ba, to ba mu da matsala. Sannan mu ina muka ga waliyan da za mu ɗaura maka aure da su? Ai kawai idan kuka tafi ku je ku yi auren ku, ka samu malamai su ɗaura maka auren. Ina Abla take? Abla tana nan, amma ba za ka ganta ba sai ka biya kuɗaɗen da muka nema. Mayar da kallon sa yayi ga Aliya ya ce, Aliya, ina Abla take? Yallaɓai, ni bani da abin da zan yi domin ita ce uwar riƙon Abla ba ni ba. A karo na uku, ina Abla take? Ganinta nake son yi. Wallahi ba za ka ganta ba sai ka biya kuɗaɗen nan. Waya ya ɗaga ya danna number sannan ya kara a kunne. Ku shigo. Yana sauke wayar Magajiya ta ce, ya za ka ce wasu ƙattun maza su shigo min babu neman iso? To ai ba gida ba ne da dole sai an nemi iso. Na gidan kowa da kowa ne. Yana gama maganar 'yan sanda suka shigo. Ku kama su. Kama mu kuma akan me? Me muka aikata maka? Sai har kun fito da Abla kun faɗi inda kuka kai ta. Sam ba su samu damar yin doguwar magana ba aka watsa su bayan mota aka yi gaba da su. Bayan sati ɗaya. Yana daga kwance wayar na jikin kunnen shi. Wace ce Saratu? Ya furta yana sauraron abin da ɗan sandan ke faɗa. Kenan damfara ta suka so yi bayan sun san ba ta tare da su. Nan ma shiru ne ya sake yi, sai kuma ya ce, shikenan.
In dai tana nan Kano zan ci gaba da bincikawa. Duk da dai mutum a garin Kano abu ne mai wuya neman sa. Ko da kuwa ka san unguwar da yake, in dai ba layin da yake ka sani ba. Amma zan yi iya ƙoƙarina. Ok, shikenan. Ka sake su kawai, zan san abin yi nima. To shikenan, nagode. Yana dire wayan ya lumshe ido tare da sauke ajiyar zuciya. Affan, kamar daga sama ya ji muryar Hidaya. Ya buɗe ido a hankali yana kallon ta. Affan, wace ce wannan yarinyar? Wace yarinya kenan? Wacce aka ce kana zuwa gurinta asibiti. Ba damuwarki ba ne. Ai kuwa dole ka faɗa min, dan matsayinta nake son sani a wurinka. Murmushi yayi sannan ya tashi zaune yana kallon ta. Me damuwarki da hakan? Affan, dole na sani saboda ni matarka ce. Har zai ce mata matan aure ce Safiya, sai kawai dabara ta faɗo masa ya ce, amma kin san ni namiji ne, sannan kuma matata ɗaya, bare a ce haramun ne dan na kula wata. Kenan kana nufin budurwarka ce? Ki daina tantama, aurenta zan yi ma. Domin ke kin ce ba za ki iya zama da ni ba, sai na sake ki ko kuma na bar ki ki karatu. Ita kuma ta zo ta maye min gurbin ki, ta kula min da yarana. Ai kuwa wallahi babu wacce ta isa. Ai kuwa kamar an yi an gama. Dan ina buƙatar macen da za ta kula da ni da kuma yarana. Macen da idan aiki ya same ni zuwa wani gari kuma da damar in tafi da ita, ba za ta ƙi amincewa ba. Don haka dole ne in ƙara aure saboda ke saki kike buƙata, Hidaya. Yana gama faɗa ya miƙe ya fita. Ita kuma ta saki baki. Zagaye take a tsakar ɗakin, tabbas tana son ta yi karatu, kuma hakan ne ma ya sa ta buƙaci saki. Amma a yanzu da Affan ya ƙaurace mata, ya daina nuna damuwarsa a kanta, hakan sai ta ji ta kasa tantance abin da ya dace. Ta san tana son Affan sosai, domin kafin ma ya ce yana son ta, tuni ta nuna masa hakan. Sai dai kuma tana matuƙar son yin karatu, musamman a yanzu da take ganin ƙawayenta suna yi abin da suke so kuma a lokacin da suke so. Anya ko idan na rabu da Affan zan samu madadinsa? Ni ina ganin ma kamar ba zan iya rayuwa babu shi ba, tunda iya maganar kishiya ma ta ɗaga min hankali. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zama kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Kar fa na biye wa son zuciya na zo ina da na sani, ta sake furta hakan a ranta. Tana fitowa ta ɗan tsaya ta yi turas, sai kuma ta matse ta ƙarasa gaban motar tasa. Ashe kai ne ka aika a kira ni? Eh, ni ne, Affan ya furta yana kallon Husna. To Allah ya sa lafiya. Eh, lafiyar ce ta kawo ni ma. Ya kamata mu fara gaisawa ko? Ina yini? Lafiya lau, ta amsa tana harɗe hannayenta a ƙirji. Daman wani babban al'amari ne mai girma ya kawo ni wajenki. To fa, ta furta tana sakin murmushi. Kallonta ya sake yi sannan ya ce, Husna, dan Allah ki fita daga harkar matata. Ki bar ni mu zauna lafiya. Na san ke ce kike zuga ta. Duk abin da take ke kike ƙara assasa shi. Husna, ke kanki fatan da kike yi shine ki aure ki zauna a gidan mijinki lafiya. Amma ni a gidana kin hana ni. Wane irin rashin adalci ne? Ni ban hana ka zaman lafiya da matarka ba. Hasali ma idan tana wasu abubuwan ni nake hana ta. Ban taɓa ganin inda gyara kayanka ya zama sauke mu raba ba. Na zauna da matata mun samu fahimtar juna, kuma ta faɗa min duk abubuwan da suka faru. Shi yasa na zo har gidanku. Ni ba zan raba ku ba, saboda tare na gan ku. Amma dan Allah ki yi haƙuri ki daina shiga tsakanina da matata. Ita faɗa maka ni ce? Ni dai na faɗa miki ki ji tsoron Allah ki bar mu zauna lafiya. Yana gama faɗa ya buɗe mota, ita kuma ta matsa gefe. Yana tayar da motar ta yi ƙwafa, sannan ta koma gidansu a fusace. Tana shiga bedroom ɗinta ta ja waya ta danna Hidaya kira. Hidaya kuwa tana nan kwance kan doguwar kujera, ta rasa meye ke mata daɗi. Ji take zuciyarta na mugun mata zugi. Jin ƙaran wayarta ya saka ta firgita, dan ta lula duniyar tunani, yayin da ringin ɗin wayar ne ya dawo da ita hayyacinta. Husna, dama ina ta son kiranki. Dakata malama. Husna ta furta a zafafe. Lafiya kuwa? Ban sani ba. Ni zaki ci amana? Ni zaki ci wa mutunci? Har ki aiko mijinki ya zo ya wulaƙanta ni? Ashe ke baki da sirri? Wai menene? Ni fa na kasa ganewa, Husna. Ai daman ba za ki gane ba, Hidaya. Ni kawai ina goyon bayan ki ne dan na ga kina da ra'ayin karatu. Amma lokacin da kika ce zaki ce Affan ya sake ki, ba ni ce na hana ba? Ni fa babu wata magana da muka yi da Affan. Ba za ki yaudare ni ba, ki mayar da ni mahaukaciya ba, Hidaya. Insha Allah kuwa ni ba zan ƙara shiga wani abu naku ba. Don haka idan mijinki ya miki abu, Can ku je ku ƙarata. Wallahi Husna bai min. Jin shiru ya saka ta duba wayar, ta ga ashe ta yanke kiran. Kiran ta ci gaba da yi tana rejecting, a haka har ta haƙura. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.